'Yan gudun hijirar da a yanzu haka ke zaune a ƙananan hukumomin Sardauna, Kurmi, Gashaka, Ussa da kuma Takum sun roƙi agaji daga gwamnatin tarayya da na jihohi tare da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Gwamnatin jihar Taraba ta ba da tabbacin tsaro yayin da take fuskantar ƙalubale wajen samar da muhimman ayyuka. Yawan 'yan gudun hijirar daga Jamhuriyar Kamaru ya ƙaru daga 7,000 a watan Maris shekara ta 2020 zuwa sama da 20,000, wanda ke dagula al'amuran jihar da kuma takurawa al'ummomin da ke karɓar mutane da kuma albarkatun jihar. Gwamnatin jihar Jigawa ta amince da ɗaukar ma'aikatan kiwon lafiya su 1,124 zuwa cikakkun ma'aikatan gwamnatin jihar na dindindin, masu hakkin samun fansho da sauran hakkoki da suka wajaba kan ma'aikatar. Hakan na kunshe ne a cikin wata tattaunawa da majalisar zattaswa na jihar Jigawa wanda ta amince da su a zaman da ta yi a ranar Juma'a da Alhamis 30 ga watan Nuwamba. Ɗaukar jami'an kiwon lafiya zuwa ma'aikatan dindindin na ɗaya daga cikin hanyoyin badakala na ajandan gwamnatin Gwamna Umar wajen ganin an inganta hanyoyin kula da lafiya a sauƙaƙe a faɗin jihar Jigawa. A wani rahotanni da aka fitar a ranar Alhamis, Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa Najeriya tare da wasu ƙasashen Afirka uku suna da sama da kashi 50 na mace-mace da ake samu sakamakon zazzaɓin cizon sauro a duniya a shekara ta 2022. Rahotannin ya bayyana cewa daga cikin kimanin mutane miliyan 249 da suka kamu da zazzaɓin cizon sauron, Najeriya kaɗai tana da sama da miliyan 1.3 da suka kamu da cutar. Bugu da ƙari kuma, Najeriya ce ke da kashi 31 na mace-macen zazzaɓin cizon sauro wanda aka ruwaito a ƙasashe 29 na wannan shekarar. Rahotanni daga Guinea-Bissau daga Afirka ta Yamma na cewa an ji ƙarar harbe-harben bindiga sosai a kudancin babban birnin ƙasar. Jami'ai daga rundunar sojin ƙasar sun ce wasu mutane sun yi ƙoƙarin kuɓutar da ministan kuɗin ƙasar Suleiman Saidi, wanda 'yan sanda ke riƙe da shi saboda hannun da yake da shi a wata badakalar kuɗi da aka cire ta dala miliyan 10 daga asusun ajiyar ƙasar. Daga bisani mutanen sun nemi fakewa a barikin da ke yankin, inda a nan ne suka yi ta musayar wuta da wasu jami'an tsaro na musamman. Ministan cikin gida Jack Muribo ya sanar da cewa ana fargaban mutane sama da 30 ne suka makale a ƙarƙashin baraguzan ginin ma'adanai na tagulla wanda aka yi ba a bisa ƙa'ida ba a yankin Chigola. Ma'aikatar ma'adanai bata bayar da cikakken bayani ba tukunna, inda ta ce za a gudanar da bincike a gurin da ke yankin Chigola mai tazarar kilomita 400 daga arewacin Lusaka, babban birnin ƙasar.